الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mai komai mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Attanin, wadda yau ina jin muna 17 ga watan Ramadan, hijirar jekadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, kuma wannan shi yayi daidai da 17 ga watan uku, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2025. In sake haɗuwa da 'yan uwa domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a na biyu da ke garin Illela, kuma a wannan unguwa ta Kanikawa. Da fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mana albarka a cikin wannan karatun namu.
Amin.
Ya ba mu ikon karanta daidai da kuma fassara daidai da aiki da abin da muka karanta wanda yake daidai. Ya kare mu daga tuɓa-tuɓai da kurakurai a cikin littafin Allah. Muna cikin Suratul Baqara, kuma ina jin mu aje karatunmu aya ta 259, wanda yau za mu tashi 260 daidai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Na'am, Allah ya ce:
وإذ قال إبراهيم كيف تحيي الموتى؟
Na'am.
قال أولم تؤمن؟
Na'am.
قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن
Na'am.
ثم ادعهن يأتينك سعيا.
Na'am.
واعلم أن الله عزيز حكيم.
Na'am. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari dangane da wani requesting, wani nema da Annabi Ibrahim ya yi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wata nema ko wani nema da Annabi Ibrahim ya nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa. An ce malaman tarihi suke cewa bayan saukar da wancan aya, aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, aya da muka karanta a shekaran jiya, labarin Uzairu. Daga wannan shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya nemi ya tashi daga ilimi na yaƙini da aka gare shi. Yana da ilimi na yaƙini cewa Allah yana tayar da matattu, to yana son ya samu ainal yaƙini, gani na yaƙini na ido. Ba wai yana musun Allah yana tayar da matattu ne ba, kamar yadda shi ma Uzairu ba musu yake yi ba, yayi ne kawai ta ajibi, sai Allah ya gwada mai yadda al'amari yake. Shi kuma Annabi Ibrahim sai ya ga ya kamata, yana da ilimi na yaƙini, amma yana buƙatar ya san ainul yaqin, gani na ido na yaƙini, ya ga yadda ake tayar da matattu. Don haka sai ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ne shi ya ce, wa idh qala Ibrahim, ka tuna yayin da Annabi Ibrahim, imamul muwahhidin, shugaban masu kaɗaita Allah, an gane ko? Sai ce, rabbi arini kaifa tuhil mauta, ya Ubangiji ka nuna min, arini, ka nuna min, kaifa tuhil mauta, yaya kake raye da matattu. Ya yi wannan tambaya ne ba don musu ba cewa Allah yana raye da matattu. Ya kaɗaita, ya yadda, yana da ilimi na tabbaci cewa lalle Allah shi ke raye da matattu. To amma yana son Allah ya gwada mai ya yake rayar da wannan matattu. Kana sai Ubangiji ya ce, awalam tu'min ya Ibrahim, baka yi imani ne ba cewa mu muna rayar da matattu? Don haka kake neman a gwada maka yadda ake rayar da matattu? Awalam tu'min, baka yi imani ba? Qala bala, sai ce, eh ya Ubangiji, na yi imani. Bala amsa ce ta nuna eh Ubangiji, tabbas na yi imani, na yadda kai ne kake rayar da matattu. Walakin li yatma inna qalbi, sai dai ya Allah ina neman ka gwada min yadda kake rayar da matattu ne saboda zuciyata ta ƙara natsuwa akan yadda Allah ta'ala yake rayar da matattu. Na riga na yi imani kai ke rayar da matattu, amma ina son in ƙara natsuwa ne, zuciyata ta ƙara natsuwa dangane da yadda Ubangiji yake rayar da matattu. Sai Allah ce, to ba laifi, za a gwada ma yadda muke rayar da matattu saboda ka ƙara natsuwa, ka ƙara imani da cewa mu ke raye da matattu, in ji Allah. Ƙala, sai Allah ya ce ma Ibrahim, khudh fa khudh arba'atan min at-tayr, ka riƙo ko ka samo ko ka damƙo arba'atan min at-tayr, kalolin tsuntsaye guda huɗu. Allah ya ambaci kalolin tsuntsaye guda huɗu, amma bai ambata mana da kaza da kaza da kaza da kaza ba. Wasu malaman tafsiri sun yi ƙoƙarin su fassara waɗannan tsuntsayen, to amma malamai suka ce tunda babu nassi daga Allah, ko kuma shi Annabi Muhammad da aka saukan ma wahayi bai ambaci cewa kala tsuntsuwa kaza ce ba, kala tsuntsuwa kaza, kala tsuntsuwa kaza, don haka za mu bar shi dai kawai. Allah ya ce fa khuz arba'atan min at-tayr, Ka riƙo tsuntsaye, kalolin tsuntsaye guda huɗu, kowace tsuntsuwa daban take da 'yan uwarta. In wacce hora ce, to ta biyu ta zama baƙa ce, wata zama wata kala, wata zama wata kala, amma dai tsuntsaye ne dukansu. Idan ka riƙo su, sai Allah ce fasurhunna ilaika, sai ka kusanto da su, ka kuma kakkace su. Mai Ibn Abbas ya ce fasurhunna ay faqatta'na, faqatta'nahunna, ka yayyanke su, ka kakkace su guntu guntu, sannan sai ka kusanto su zuwa gare ka. Za mu gwada ma yadda muke raye da matattu, in ji Allah. Idan ka kusanto su gare ka, ka sassare su, ka yayyanke su, summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an. Malamai suka ce idan ya yanka su, ya musu guntu guntu, kuma sai ya cakuɗa naman su, an gane ko? Ya garwaye naman su. In ya garwaye, summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, sai ka sanya kowane yanki na wannan nama ka ɗora shi akan dutse. Ka ɗebi wannan nama ka kai shi wancan dutsen, ka ɗebi wannan nama ka kai shi wancan dutsen, ka ɗebi wannan nama ka kai shi wancan dutsen. Adadin nama, adadin tsuntsayen guda huɗu, kuma ka kasa naman nan adadi huɗu, kuma ka aje kowane nama na ɓangare daban. Adadin jihohin da aka gare mu, gabas da yamma da kudu da arewa, an gane ko? Kuma su ne adadin tsuntsayen guda huɗu, kuma su ne adadin yadda zai raba naman. Ya cakuɗa naman, ya raba naman gida huɗu. Ka ko shi aka ce ainihin cire naman kowace daga cikinsu ba ta iya ba. Allah ce in kai wannan, summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa da'uhunna, sannan ha koma gehe sai ha kiraye su, kowane tsuntsu ka kiraye da sunansa. Allah ya ce ya'tinaka sa'ya, za su zo maka suna gaugawa, suna sauri su zo wurinka. Za mu tayar da su, mu shirya naman nasu da ƙasusuwansu a gabanka, sannan mu sa musu rayuwa, sannan kai ka kiraye su, za su zo maka suna gaugawa da inda ka kiraye su. Aka ce ma Annabi Ibrahim haka zai yi, sai a gwada mai yadda Allah yake raya matattu, don ya ƙara natsuwa akan cewa Allah shine mai raya matattu. Annabi Ibrahim kuma haka yi, ya samu waɗannan tsuntsaye guda huɗu, ya cakuɗa naman su, ya yayyanka su, sannan kuma ya ɗibi kowane nama ya kai kowane ɓangare. Ya koma gehe sai ya kira ya tsuntsu da sunansa. Misali sai mu ce habjiya a ciki, sai kawai ce habjiya, yana kiranta sai ta taso da sunanta na habjiya, da halittarta ta habjiya, da siffar ta habjiya, ta zo wurin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam a gabansa. Kuma haka ya dinga kiransu ɗaya bayan ɗaya har guda huɗu, kuma Allah ya tayar mai da su, kuma Allah ya tara mai su a gabansa, saboda kawai ya ƙara natsuwa da Ubangiji subhanahu wataala. Ya'tinaka sa'ya, Allah ce za su maka suna gaugawa, suna sauri. Wa'alam, ka sani, annallaha, lalle Allah, azizun, mabuwayi ne. Allah shine aziz. Ko da akwai wani aziz, to ba irin izza ta Ubangiji ba. An gane ko? Domin sarki ana kiran shi aziz, amma ba azizantaka irin ta Allah ba. Dan babu wani aziz da yake irin wannan aiki, ko akwai shi? Akwai wani aziz da yake iya rayar da abu bayan mutu? Sai Allah. Hakimun, kuma Allah mai hikima ne a cikin aikinsa. A cikin hikimar Allah ne Allah ya gwada ma Annabi Ibrahim yadda ya kira mutum. Shi Allah ya san Annabi Ibrahim ba ya yi wannan mai dan musu, a yayi ne don ya ƙara nutsar da zuciyarsa akan ilimi ne yaƙini da kuma ilimi na al'ain, ilimi na ain, na ainihin gani da ido. Annabi Ibrahim yana da ilimi na yaƙini cewa lalle Allah yana rayar matattu, yanzu kuma ya samu ilimi na gani da ido cewa Allah yana rayar matattu. Don haka Allah ya ce wa'alam, Allah ya ce ka sani, annallaha, lalle Allah, azizun, mabuwayi ne, hakimun, kuma mai hikima ne cikin aikinsa. A cikin aikin Allah akwai hikima, da in ba hikima da Allah ba zai gwada ma Annabi Ibrahim wannan aiki ba. Na'am, sai Allah ya ce
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
Na'am.
والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin wa'annan da suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah, suna bayar da dukiyoyinsu don a ɗaga addinin Allah. To misalin sakamakonsu, misalin abin da za su samu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala sakamakon abin da suka ciyar na dukiyoyi, Allah ya ce ka masali habbati, kamar misali ƙoya ce guda ta gero ko ta dawa ko ta haƙi ko ta shinkafa ko ta wani abu da ya kama da wannan. Misalin ƙwayar gero ce ɗaya an ka ɗauka aka saka cikin rami, ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Wannan ƙwayar geron ɗaya ambatat sab'a sanabil, sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. An sanya ƙwayar gero ɗaya a cikin rami, an shibka, an yi ruwa, an nome, an gyara, sai wannan ƙwayar geron ta fitar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, Allah ce a cikin kowace zangarniya kuma za a iya samun ƙwaya guda 100. Ɗari nawa kenan? 700. Sanadiyyar ƙwaya ɗaya an samu ƙwara 700. To Allah ya ce wannan shine misalin waɗanda suke ciye da dukiyar saboda Allah. Idan ka ɗauki naira 1 ka bayar saboda Allah, to Allah zai lullunka maka ita gida bakwai, gida 700. Kamar yadda manomi zai sanya ƙwarar gero ɗaya a cikin rami, ya nome, ya shibke, ya gyara, ya komi, ta fitar da zangarniya bakwai. A cikin kowace zangarniya kuma sai a samu ƙwaya 100. Idan an haɗa zangarniya bakwai, 100 so bakwai nawa kenan? 700. To haka Allah yake lullunka ayyukan bayu, haka Allah yake lullunka ma waɗanda suke ɗaukar kuɗin suna bayarwa fi sabilillah don ciyar da addinin Allah. Kenan mataki na farko, idan ka ciyar da naira 1, Allah yana lullunka maka ita lunki ba lunki har lunki 700. Kuma sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u, Allah yana lullunkawa sama ga 700 amma ga wanda ya so. Ya danganci niyyarka da yadda ka gyara alaƙa tsakaninka da Ubangiji lokacin da zaka bayar da wannan abin. Idan ka yi don Allah kuma ka bayar daga dukiya ta halat, to babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala yana lullunka maka daga 700 har zuwa lunki ba lunki. Allah yana lullunkawa ga wanda ya so, gwargwadon yadda ka ce da dukiyarka saboda Allah, gwargwadon yadda ka ce da ita daga dukiya ta halat, haka Allah yake lullunka maka lunki ba lunki. Amma kana ba da naira 1, Allah zai mayar da ita 700. Kana ba da 1,000, Allah zai mayar da duk kuɗin nan 700,000. Kana ba da naira miliyan 1 fi sabilillah, Allah zai lullunka maka naira miliyan 1 so 700,000. Daga nan kuma sai Allah ya lullunka ma wanda ya so ga wanda ya so sama ga wannan lunki 700. Ashe yan uwa, wannan aya tana zaburar da mu, tana gwada muna muhimmancin taimaka ma addinin Allah. Ba inda ake samun riba mai yawa kamar ka ɗauki abin ka bayar fi sabilillah. Babu inda adam zai samu riba duniyar lahira kamar mutum ya ɗauki dukiyarsa ya bayar, ya ce da fi sabilillah, ya samu riba a nan duniya kuma ya samu riba gobe lahira. Wannan lunki ba lunki da Allah zai maka lada ne kuma, amma a wani cewa Allah ya yi duk abin da kun ka ciyar na abin ciyarwa, haƙiƙa Allah yana mai san muku abin ku. Ma anfaqatum wa ma anfaqatum min nafaqatin.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يخلفه.
min nazarin fa inna Allah Allah ya ce ma duk abin da kun ka ciyar na abin ciyarwa, wanda kun ka ɗauki dukiyoyinku kuka bayar da su fi sabilillah don ku ciyar da addinin Allah.
Face shi Ubangiji da kuka yi wannan dan shi, fa huwa yukhlifuhu, Allah tabaraka ta'ala yana maye muku da abin da kun ciyar. Bayan wancan sakamakon da za ku samu a wurin Allah na lullunka da Allah zai muku ninki ba ninki, to kuma Allah zai mai san muku abin ku. Shine sa manzon Allah yake cewa ma naqasat sadaqatun min mali, watan sadaka da za ka yi saboda Allah ba taɓa tawa dukiya ba. Amma shi shaitan lokacin da za ka bayar yana maka alƙawarin talauci, cewa in ka bayar dukiyarka ta rage, ka yi baya, ka yi kaza, ka yi kaza. Don haka Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shi shaytan yana muku alƙawarin talauci ne. In aka ce a bayar fi sabilillah, sai ka ce kai, ai ba abin da aka illa naira miliyan 1, shi na ɗauki naira 100,000 ne ba sa, ai na ya baya na haka, in aka tai aka haka zan koma talaka. To wannan waswasi ne irin na shaitan. Amma ita sadaka wallahi babu abin da take ma dukiya illa ta ƙara dukiya, tana ƙara dukiya ne. Duk mutumin da yake sadaka to dukiyar suna yi gaba, tana ƙaruwa ne kowane lokaci. Allah bai taɓa barin wanda yake bayar da dukiya saboda Allah ba, Allah bai taɓa barin sa ba a cikin matsala ko ya bar shi cikin halin kakani kai. Wallahi duk ƙangin da ya shiga sai Allah ya fitar da shi. Amma rewa ita kam Allah ya yi mana alƙawarin cewa tana tauye dukiya, domin Allah yana cire albarka a cikin dukkanin dukiyar da ake wa Allah rewa. Allah baya san rewa. Kuma rewa tana daga cikin miyagun ɗabi'o'i wanda bai kamata mutum musulmi ya ɗabi'anta da irin wannan ɗabi'a ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce khaslatani la yajtami'ani fi mu'mini, ɗabi'a guda biyu ba a taɓa samun su ga mu'mini. Da zaran kaga duk lokacin da aka ce a taimaka ma addinin Allah, kan ji kana kinda inda ba ka son ka bayar, to baka cikin mu'mini, inji manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ce khaslatani la yajtami'ani fi mu'mini, ɗabi'a guda biyu ba su haɗuwa ga mu'mini. Sai manzo Allah ya ce al-bukhlu wa su'ul khulqi, rewa da mummunan ɗabi'a. Kaga mutum ya mai da kuɗi la yamassu illa al-mutahharu, ba wanda ke taɓi sai mai tsarki. Kuma waye mai tsarkin? Shine mai tsarkin. An gane ko? Shi ne kawai in kaga ya kashe kuɗi to wurin buƙatar sa ne, in kaga kashe kuɗi wurin buƙatar iyalinsa ne, in ya kashe kuɗi wurin buƙatar kansa ne. Amma dai addinin Allah bai isa shi ci ainihin sa ya kashe kuɗi ba na dukiyarsa. To wannan alama ce da kake nuna cewa kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Wallahi wa'annan ɗabi'uka guda yi manzon Allah ya ce duk wanda ka gansu da shi to ba mumini ne ba ne. Mummunan ɗabi'a, a same shi da ƙarya, a same shi da rashin hankuli, a same shi da ainihin zalunci, yaudara da sauransu. Wannan sunan miyagun ɗabi'u ko? To manzo Allah ce ba a samun su ga mumini. Abu na biyu kuma ba a samun mumini da rewa. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Na'am.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Na'am.
والله الغني وأنتم الفقراء.
Saboda haka Allah mana kashedi ya ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Yanzu dai ku ga kunan bayan Allah ana kiran ku ba dare ba rana litunfiqu fi sabilillah, saboda ku ce da dukiyoyinku saboda Allah. Wa minkum man yabkhal, sai aka samu daga cikin ku akwai mai rewa, wanda duk lokacin da aka ce ya taimaki addini sai ya ji yana jin wahalar taimaka ma addini. Allah ya ce to man yabkhal, duk wanda ya rewa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, abin sani ya rewa ne kawai dan kansa, dan cutar rewa za ta koma kansa ne, musibar rewa za ta koma kansa ne. Shi ko wanda ya ciyar, alkhairin ciyarwa tana komawa ne kansa. An gane ko? Shi ne sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka sifanta shi yafi kowa alkhairi a duniya. Ummuna Aisha, Ummul mu'minin radiyallahu anha, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yafi kowa alkhairi.
Ta ce wala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi iskan da aka aiko alkhairi, in ji Aisha. Iska kun san in ya zo, ƙurarsa da iskansa baka san adadin inda suke kai ba ko? Ka rufe ɗaki, amma sai wannan iskan ya zo same ka. To annabi ya yi wannan iskan da ake aikowa alkhairi. Ba a taɓa roƙon annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ya mai da hannun mai roƙo. Wallahi duk abin da aka roƙi manzo Allah sai ya bar, sai in babu. Shine sa wani ba ƙauye ya zo inda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tarar da manzon Allah yana cikin ainihin abun nan baitul mali, yana cikin dukiya, yana cikin dabbobi. Ya zo ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah ya ce a gargaɗa mai raƙumi 100 a bashi. Ana bashi raƙumi 100, ya duba ya ga tunin raƙumma 100 manzon Allah ya bashi, sai ya ruga da gudu, ya sauri ya je inda mutanensa, ya ce ya ummati, ya ku mutane na, aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ata man la yakhsha al-faqr. Ku je ku musulunta, wallahi manzon Allah shi ke ba da kyauta, kyauta ta wanda baya tsoron talauci. Ashe kaga akwai waɗanda suka musulunta kawai saboda kyautar manzon Allah. Kai ko ga ka musulmi, kana tare da waɗanda suke mu'allafatu qulubuhum ne, amma kuma rewa kamata su tana korsa daga addinin musulunci. Manzon Allah ya fi kowa alkhairi. Idan aka ba manzon Allah abu, to hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya rabe shi, ya yi kyauta da shi, sannan hankalinsa ya kwanta. Wata rana an kama manzon Allah tunin zinari, ya raba, ya raba zinari, ya raba, ya ba al'umma, ya bar wani yanki ɗaya, wani rubu'i na dinari, ya je wurin sallah. Ana ƙara sallah, ya zabura ya sauri, hankalin sahabbai tashi, sun ga manzon Allah da ƙara sallah ya zabura. Ya je cikin gida, ya ɗauko wannan guntun zinarin da rabi wanda ya kingi, ya ɗauko shi ya kyauta da shi, sannan ya koma ya zauna. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, me ke faruwa? Ya ce wallahi kun ji, kun ji, kun ji, ga abin da aka yi, abin da aka yi, na raba wani guntun zinari na, hankali na bai kwanta ba sai da daga na rabe shi fi sabilillah, sannan hankali na kwanta. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi wannan manzon Allah shine aka aiko mun dan mai koyi da shi. Ashe duk wanda kaga yana da rewa, to ba mai koyi da manzon Allah ne. Allah ya gafarta mana. Abi Mas'ud, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace wata rana wani mutum ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan sauka wannan aya, sai yayi sadaka da ainihin wata taguwa, ya kamo ta da lizaminta, ya miƙa wa manzon Allah, ya ce ga sadaka ya ba. Manzon Allah ya karɓa, ya ce lalle gobe alƙiyama Allah zai baka taguwa 700, kowace tana da lizaminta, kamar yadda ka kawo ta da wannan, kamar yadda ka kawo wannan taguwar da lizaminta, Allah zai baka taguwa 700 gobe alƙiyama. Wannan don ya gasganta mai abin da Allah ta'ala yake ambato a cikin wannan aya. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Kuma wallahu yudha'ifu liman yasha. Manzo Allah ya ce ka je gobe alƙiyama Allah zai baka taguwa 700, kuma kowace da lizamin ta, kamar yadda ka kawo wannan da lizamin ta, Allah zai lullunka maka ta 700 maka ita. Alƙiyama ka samu taguwa 700, ai kai ne abin nan ko? Ina wannan nan duk abin da ka ba Allah, Allah zai lullunka maka shi 700, kuma in ya sama ya lullunka maka sama ga 700. Da haka duk wanda ke son alkhairi a cikin dukiyarsa, to ya dinga kyauta, ya dinga sadaka. Allah yana ƙara ma dukiyarsa albarka. Ku ba gani, ku je ku yi analysis, ku abin nan, ku yi bincike a cikin al'umma, duk mutumin da Allah ya sanya shi mai taimakon addini ne, mai taimakon al'umma ne, ku je ku ga yadda rayuwa ta take, ku je ku ga yadda al'amarin dukiya da take, kullum gaba yake yi. Amma ka je ka dibi da an marewci, kullum cikin kuka yake, ga arzikin amma kuma ba ƙana'a, ba wadatar zuci, ba godiyar Allah, kullum cikin kuka yake. Don me? Saboda an hana masa jin daɗin wannan arzikin nan shi. Allah ya gafarta mana.
Amin.
To sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana lullunka ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, kuma Allah mai yalwanci ne, alimun kuma masani ne. Yalwa ainihin rahama Allah da gafar Allah ta yalwanta, kuma shi Allah masani ne ga ayyukan bayu, ya san abin da suke iyawa, ya san abin da ba su iyawa. Na'am, ta Allah ce
والذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم.
Na'am. Na'am.
لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah tabaraka ta'ala ya faɗaitar da mu a wacce aya ko? Abinda za mu samu na sakamako daga raɓasa yayin da muka ɗauki abinmu muka bayar fi sabilillah. Ya mana alƙawari zai lullunka mana shi lunki ba lunki har lunki 700. Wani ma zai lullunka mai sama ga 700. Domin hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin da Abu Hurairah ya rawaito cewa manzon Allah ya ce kullu amal ibn adam yudha'af, dukkan aikin da ɗan adam yayi na alkhairi ana lullunka masa, ana lullunka masa lunki ba lunki. Sai manzo Allah ce alhasanatu bi ashari amsalha, aikin lada ɗaya in kai Allah zai lullunka maka shi lunki 10 ila sab'ati mi'ati da'afin, har zuwa lunki 700 kamar da aya ta ambata, ila ma sha Allah, har yanda Allah ya so. Kaga dai kamar yanda Allah tabaraka ta'ala ya ambata, haka ma manzon Allah ya ba sahabbansa labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaqulu Allahu illa as-sawm, sai Allah ya ce in banda azumi. Shi azumi ya wuce wannan layi. An gane ko? Shi azumi ya wuce wannan layi. Shi Allah bai ma ambaci adadin ladar da zai ba mai azumi ba, ta wuce 700. Don shi azumi Allah ya ce wannan nawa ne, ni adda abina. Ashe ko in kai adda abinka, wato sai yadda ka so kai da shi ko? Sakamako in za ka bayar sai abin da ka gana ma, tun da dama naka ne. Manzo Allah ce illa saw fa innahu li, azumi nawa ne inji Allah, wa ana ajzi bihi, ni ne zan yi sakayya da abin da na gana dace in yi sakayya da shi. Ni ni san adadin ladar da zan ba mai azumi. Naka babu wanda ya isa ya iyakance adadin ladar wanda inda azumi. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Sai manzo Allah ya ce ni ne da ya sakayya akan azumi. Ya da'u ta'amahu wa shahawatahu min ajali, dan adam zai bar cin abinci da abin sha da sha'awa saboda niya. Ai wannan karimcin da ya min da wannan girmama da ya min, ni kadai ni san sakamakon da ya kamata in bashi. Walisa'imi farhatani, manzon Allah ya ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farhatun inda fitrihi, akwai farin ciki da ɗan adam yake samu mai azumi a lokacin da ya buɗe bakinsa. Duk mutumin da ya buɗe baki za a ga yana farin ciki, komai damar da inda ita, to Allah zai sanya mai farin ciki a lokacin buɗe baki. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, akwai wani farin ciki wanda Allah ya aje gobe a lokacin da zai haɗuwa da ubangijinsa. Wato saboda irin sakamakon da zai gani na sakamakon wannan azumin da ya yi, to zai yi farin cikin da ba kowa zai yi wannan farin cikin ba. Saboda in ya ga abin da Allah ya tanada mai, wanda ya ɓoye masa, bai faɗa mai adadin abin ba, wallahi zai yi farin cikin da bai taɓa yi ba a zaman da duniya gaba ɗaya, saboda kawai irin abin da zai gani gobe alƙiyama. Allah ya gafarta mana.
Amin.
To nan Allah tabaraka ta'ala ba mu labarin irin abin da za mu samu. Nan kuma sai yake nuna muna ladubba da ake son mu kiyaye a lokacin da muke ciyar da dukiyarmu saboda Allah. Akwai abubuwan da ake son mu kiyaye a lokacin da muke ciyar da dukiyoyinmu saboda Allah. Kada mu yi ƙoƙarin bata wannan ciyarwar da muka yi saboda Allah. Sai Allah ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah.
Wa'annan da suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi saboda daga addinin Allah, thumma la yunfiquna, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan, sannan ba su bibiyi abin da suka ciyar da shi ba, ba su bibiye shi ba mannan da gori. An san gori ko? Malamai suka ce abin da amman shine mutum ya lisa fama wanda ya ciyar da abin da ya ciyar da shi, ka dinga goranta masa, kana ce masa ni ni ma kaza, ni ni ma kaza, ni ni ba kuɗi kaza, ni ni ma tuwahi lokaci kaza, ni ni ba gida lokaci kaza, ni ni ba ka shago kai kaza. An gane ko? Kana goranta masa, kana lisafa masa ni'imar da kai masa. Shine malamai suka ce shine mai ni'ima ya lisafa ma wanda yawa ni'ima wannan ni'imar, yana goranta masa cewa ni ni ma kaza. Sai Allah ya ce waɗanda suke ciyar da dukiyoyin saboda Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, sannan ba su bibiyi abin da sun ka ciyar ba da gori, wala adha ko cutarwa. Baka yi ma wanda kabba alkhairi ba gori, sannan baka cutar da shi ba dan ka ba kyauta ko dan ka ba sadaka. To Allah ya ce wa'annan da ba su yi wannan ba a cikin kyautar su ko sadakar su, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladar su a wurin Ubangiji. Wanda ya ce da dukiyarsa bai yi gori ba, bai cutar ba, to Allah ya ce yana da lada a wurin Ubangiji. Kuma wala khawfun alaihim, masu irin wannan aiki su ba da dukiyar saboda Allah, ba sa yin gori, ba sa cutarwa, Allah ce to wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su gobe alkiyama. Domin alkiyama Allah zai cire tsoro daga zukatan mutanen kirki masu imani, masu cire dukiyar saboda Allah. Allah zai cire tsoro a cikin zukatansu. Ana cikin tashin hankali, ana cikin firgici, domin mun san sha'anin tashin alkiyama ko? Allah ya ba mu labari. Saboda tashin hankalin da ke cikin kiyama, Allah ya sanya mata sunanaki daban-daban, ya ba mu labarin irin ababen da za su kasance, ya ba mu labarin irin tashin hankalin da zai faru, har yake cewa yau ma abinan ku ji tsoron wani ne.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Yawma tadhhalu kullu murdatin amma
يوم تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah ya ce yawman yaj'alul wuldana shiba.
يوما يجعل الولدان شيبا.
Saboda tashin hankali, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wannan yini ne wanda Allah yake mayar da 'yan yare da furfura, su koma da faran gashi saboda firgici, saboda tashin hankali. Wancan yini kuma Allah ya ce yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha. Yini ne randa saboda tashin hankali da firgici, yini ne da mai ciki za ta haiha abin da take ɗauke da shi. Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara. Allah ce za ka ga mutane cikin maye, wa ma hum bisukara, ba maye ne na ainihin shalin sho ba, ba giya sun ka sha ba, ba wiwi sun ka sha ba, dan can babu wiwi. Wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Allah ya ce azabar Allah ce a da tsanani, saboda tashin hankali ne, kowa zai shiga cikin wannan hali. To amma a wannan yinin Allah zai cire tsoro da firgici ga waɗanda suke cire dukiyoyinsu saboda Allah, amma kuma ba sa gori, ba sa cutarwa. In sun ciyar fi sabilillah sun wuce wuri. Kai wani wuri ma Allah ya gaya mana cewa In sun ciyar su wayannan bayan Allah, ba sa ma neman a gode musu, balantana su nemi sakamako ko wani abin nan na wannan abin da sun ka ciyar. Innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Suna cewa innama nut'imukum liwajhi Allah, mu muna ciyar da dukiyoyinmu ne saboda neman yarda Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba ma neman sakamako daga wurinku. In mun ciyar don Allah muka yi, mun wuce wurin kawai. Wala shukura, ba ma neman ku gode muna. To mannu kuma da zaran ka ciyar dukiyarka, kai yi kyauta ko sadaka, ka biyo da gori, to ka bata wannan sadaka. Ko kuma ka biyo da cutarwa saboda ka bawa ne, ka taimaka mai jari, ya yi arziki, ka dawo kana goranta masa, ni za ka wulakanci, ka taho gidan nan baka da ko sisi, ni na fara baka da, ni fara sai mashin, ka fara kama kawu, daga nan ni baka da. To da kai wannan gaba ɗaya ka rusa abin da kai fi sabilillah. Allah baya son wannan. An gane ko? Allah shine ya cancanta shi wa ɗan adam gori. An gane ko? Don kai in kama ɗan adam gori ɗan uwanka, to yadda kai yi mai, kai ma wani ya ba, ko kana neman wani shi ma. Amma shi Allah baya neman kowa ya masa. Allah shi ke yi, ba a yi masa. An gane ko? To haka Allah shi ne ya cancanta ya wa ɗan adam gori. Amma ɗan adam baka wa ɗan uwanka gori saboda ka mai wata ni'ima. Shi na sa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da ya zo inda Fir'auna, bayan abin da ya wakana ya wakana, ya zo da saƙon Allah cewa ga hai annabi, Allah ya aiko shi, an arsil bani Isra'il, ka saki bani Isra'ila, ka gane ba abin bauta sai Allah, kuma ka saki bani Isra'ila. Sai ya ce, a kai, alam nurabbika fina walida?
قال أولم نربك فينا وليدا ولبثت فينا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Wala bista fina. Sai ya ce, a alam nurabbika fina walidan, yanzu kai Musa kuma kana kaza kace kai annabin Allah ne, ashe ba ware ne ka ba, kana gidan mu ka dan yaro dan ƙarami. Wala bista fina min umrika sinin, ka zauna a cikin mu shekaru masu tsawo, yanzu shine ka je ka kace kai annabin Allah ne. Kai bayan kai ne mun kai ma kaza, mun ciyar da kai, mun shayar da kai, mun yi ma kaza, mun yi ma kaza. Kaga wannan gori. Sai ce tilka ni'matun tamannuha alayya an abatta bani Isra'il. To kai ko wannan ni'ima da kai min ne kake min gori, don haka har kake wahala kabila ta bani Isra'ila don ka wannan ni'ima. A shiga kenan gori tun asali ga mutanen banza ya taso. Su ke wa mutum su da suna mai gori, suna mai gori. Ubanka nan yadda ka bai da ko sisi, ni ne fara ba shi jari, ni ba shi gona ta shi noma, kaza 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 kaza. Adadin abin da kai shekaru masu yawa, Allah ya baka lansa, amma ka zo ka zoji. Ba a wa ɗan adam gori saboda ka mai ni'ima, ko da ko shi ɗan adam ɗin ya butulce ma wannan ni'ima da ya maka, ƙyale shi, za ka samu sakamakon wannan abin da kai mai a wurin Allah. Amma in kai mai gori, ka yi banza biyu kenan ko? Nan dai ya butulce maka, ya kafirce ma, sannan kuma kai abin da kai na don Allah ya riga ya lalace. Da haka ka manta da shi, ka nemi sakamakon abin da kai mai a wurin Allah. Ba a gori, sannan ba a cutarwa saboda kana ba mutum abinci. Manzon Allah ya ce ya ihi zalunci mutum ya cutar da wanda yake ba abinci. Kawai saboda ɗaya kana kula da shi, ka dinga azabtar da shi, azaba kowace iri ba shi kake yi. Aikin da ba ka sa ɗayanka sai ka sa shi saboda kawai kana ba shi abinci. To ba a son ka cutar da mutum saboda kana ba shi abinci. Ba a son ka cutar da mutum saboda kana ba shi wani alkhairi. A'a, ka ba shi wannan alkhairi saboda girman Allah kuma saboda neman yarda Allah. Allah ya ce waɗanda suke cire dukiyoyinsu sannan ba su bin wannan ciyarwar da sun kai da gori ko cutarwa, suna da lada a wurin Ubangijinsu, kuma wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro gare su gobe alkiyama, wala hum yahzanun, kuma ba sa bakin ciki. Allah zai cire tsoro, zai cire fargaba, zai cire kuma bakin ciki daga cikin su saboda wannan aiki da suke wa Allah. Duk ko wanda Allah ya cire ma tsoro gobe alkiyama, Ya cire mai bakin ciki gobe alƙiyama, to shi wannan haƙiƙa ya samu babban rabo aljanna insha Allah. Allah ya sanya mu cikin wanda ya cire matso.
Amin.
To haka Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, sai Allah ya ce ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah ya ce waɗanda suka yi imani na ƙwarai, ba su garwaye imanin su ba da ainihin zalunci, shine shirka. Sai Allah ya ce ulaika lahumul amn, wa'annan su ne amintattu gobe alƙiyama. Allah ya cire tsoro a cikin zukatansu, Allah ya cire bakin ciki, suna cikin aminci, wa hum muhtadun, kuma Allah ya ce suna shirye. Kenan dukkan wanda Allah ya cire ma tsoro gobe alƙiyama, to alama ce da ke tabbatar da aljanna. Allah ya sanya mu aljanna.
Amin.
Sai Allah ya ce qaulun ma'rufun.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى.
Na'am.
والله غني حليم.
Sai Allah ya ce qaulun ma'rufun, yayin da aka neme ka kyauta ko alkhairi ko kai sadaka, ya zama to kila baka da abin da zaka bayar, ko kuma a'a, kila a lokacin baka da niyyar bayar da abin da zaka bayar, to sai Allah ya karantar da mu ladabi da ya kamata mu yi a lokacin da aka roƙe mu ko aka neme mu. Allah bai yarda mu yi ma ainihin mai roƙo tsawa ba, ko mu walakanta shi, ko mu yi mai maganganun da ba su dace ba, saboda ya nemi wata buƙata a wurin mu. Sai Allah ya ce qaulun ma'rufun, ai kalimatun tayyiba, kalma mai tsarki, kalma mai daɗi a lokacin da aka nemi ka bayar da wani abin bayarwa, wa du'a'un, da kuma addu'a ta alkhairi. Allah ya ce to wannan qaulun ma'rufun, magana ta ƙwarai sananna a babin shari'a, kalma ta ƙwarai. Allah ya ce to khairun, shi yafi min sadaqatin yatba'uha adha, yafi sadakar da za ka yi amma kuma cutarwa ta biyo ta baya. A roƙe ka abin da za a roƙo, ka ce ba za ka bayar ba, amma kuma ka ambaci kalma mai kyau. Wasu ka ce abin da wannan aya take nufi, watan ƙaunin ma'arufun matsayin mubtada ne ko kuma khabari ne, akwai mubtada baya. Suka ce abin da ake nufi a cikin abin da ake karanta muku ko a cikin abin da ake saukan muku na wahayi, to ƙaunin ma'arufun, magana mai kyau, magana daddada a lokacin da aka roƙe ka ko aka neme ka wata buƙata, ka yi magana ta ƙwarai. Allah ya ce khairun, shi ya fi alkhairi min sadaqatin yatba'uha adha, daga sadakar da za ka yi amma kuma cutarwa ta biyo ta baya. Wa da Allah a taimaka mini, ba da abin da zan ci. Ya ce to Ubangiji Allah tabaraka ta'ala ya hore maka, Allah ya sare maka, Allah ka saka dace, kuma na roƙi Allah ya maka mahita akan wannan lalurar kai. Wannan kalma da zaka faɗa mu wanda ke roƙo a wurinka, Allah ya ce to yafi ka ɗauki abu ka bayar amma kuma cutarwa ta biyo baya. Ka ɗauki abu ka bayar amma kuma ka koma kana zagaya cikin gari ka cewa kai, ai wani lalace da roƙo wallahi, ai wani mawaƙi ne, ai wani kaza ne, ka zo inda wannan wani ya zo kai mana lura jiya, ka zo inda wannan yana ya zo ya roƙe jiya, wa ashe wani lalace, wani ya yi kaza, a wannan cutarwa ce. To yayin da ya ce ka bashi, ka ce Ibrahim, don Allah ya haƙuri, kuma ina fatan Allah ya sa ka dace gaba, abinda Allah lura ka Allah ya magance maka ita, Allah ya maka buɗi. An gane ko? To Allah ya ce wannan kalma da za ka yi ta fi alkhairi, domin kalma ta ƙwarai, in ji manzo Allah, sadaka ce. Kalimatun tayyiba, in ji manzo Allah, sadaqa. Ka gaya mutum kalma ta ƙwarai, manzo Allah ya ce daidai yake da ka ɗauki abu ka bashi alkhairi. A nan kuma Allah ya ce ka gaya mai magana ta ƙwarai ya fi ka ɗauki alkhairi ka bashi amma kuma ka biyo da cutarwa zuwa gare shi. Ka bashi ya tafi, amma kuma babu irin kalmar da ba za ka faɗa mishi. Ka ci mutuncinsa, ka yi mai ƙazahi, ka yi mai kaza, ka tona masa asiri, ka yi kaza, bayan ka ɗauka ka bashi. To shine sa Allah yake nuna mana hanyar da za mu yi mu kauce daga wanda ya roƙe mu in har ba za mu bashi ba, ko kuma ba mu da abin da za mu bashi. Shine sa wata rana Bayan Allah suka zo inda manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka roƙi abin da a hannun manzon Allah, manzon Allah ya ba su. Suka sake dawowa suka roƙi manzon Allah, manzon Allah ya ba su. Suka sake dawowa suka roƙi manzon Allah, manzon Allah ya ba su. Suka sake dawowa, ko da suka dawo duk abin da ke hannun manzon Allah ya ƙare. Sai ya ce, to wallahi ba ni da komai da zan ɗauka in baku face duk abin da ke hannuna na ɗauka na baku. Amma wanda ya hankuri, Allah zai hankurar da shi. Wanda ya kame kuma, Allah zai kame buƙata ce. Kaga an ba su, an ba su, sun sake dawo yanzu kuma babu, sai manzo Allah ya kaya musu magana ta ƙwarai. Shine sa wanda ya roƙa, in babu abin da za a bashi, to a gaya mai kalma mai kyau. An gane ko? Bal ma mu babu basuwa kuma sai mu biyo da kalmomi marar daɗi. A gane can ɓarawo na bai da aiki sai bayan abu ya zo inda wani, ya zo inda wani, ya zo inda wani. A'a, Allah ya ce ma annabi, wa amma sa'ila
fala tanhar.
Fala tanhar. Mai roƙo, inji manzon Allah, fala tanhar. Allah ya ce ma annabi, kar ka mai tsawa. In baka da, yi mai kalma mai kyau, yi haƙuri, Allah ya baka. In ka fahimci ma a aikin da yake akwai kuskure, wataƙila ya mai da abin sana'a, kuma manzon Allah ya ce wanda bai yi roƙo saboda neman tarawa, an gane ko? To yana kwarjaye, yana cire naman fuskar sa ne, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-mas'alatu kaddun yakaddu biha ar-rajulu wajahu. Manzo Allah ya ce roƙo wani karjaye ne da ɗan adam yake makan yake karjaye naman fuskarsa. Ma'ana a cikin roƙo akwai zubar da mutunci. Yau ka roƙa, gobe ka roƙa, to kana zubar da naman mutuncin fuskar ka ne. To in ka fahimci irin wannan roƙon da yake, irin roƙo ne wanda manzon Allah ya hana, roƙon a tara. An gane ko? Kullum sai ya je wurin roƙo, kuma alhali yana da abin da zai ci ba bana ba habbaɗi, amma kuma kullum sai ya zo roƙo. To wannan roƙo an ɗaya mai albarka, babu albarka cikin wannan roƙon. Shi ne ake yi takassuran dan ɗaya nema a tara dukiya. Sanda aka yi abin nan, sanda aka rihe abin nan, aka rihe abin kuɗi ba gwansu ba. Akwai almajirin da ya ɗauko naira 850,000 ya kaji da Allah a sami banki, kuma ya miƙa sai wurin bara. Da cikin kwanan gaba sai alisa ba na ɗaya mutum 100 ba samun 850 ba. Wai amma ya kawo 850,000 ya miƙa ya ce a sami cikin akawun, kuma ya wurin bara. Kaga wannan bara ne ta kasuwan ko? Ba bara ne na matsala ba. Da dama ana tuwar asiri. Ko wani ne bara kuɗi ce ai sai a sanya dabbobi. Akwai wanda aka sama shanu, ya aje yan karan kuɗi sun yi ƙuya, yan kataurin sai ga haka kana jan suna abin ga, saboda sun sha ajiya, an zo an kan shiga abin ga aji. Kaga neman arziki ake. To shi wannan roƙon ba da asali, shine manzo Allah ya ce haramun. Amma roƙo wanda buƙata ta sa ka yi shi, manzo Allah ya ce babu wanda an ka halatta ma roƙo sai mutum uku. Na farko cikin su ya ce mutum nan da buƙata ta sama, wani bala'i ya same shi na gobara ko abin da ya kama da shi, duk abin da ya mallaka ya halaka. Manzo Allah ce to ya halatta ya je ya roƙo har ya samu abin da ya ci, ya ciyar da iyalinsa. Ko mutumin da talauci ya sama har makwabtan suka ce lalle asabat fulanu faqatun, wallahi wannan yana cikin halin ƙaƙani kai, yayi kamun kai, yayi kamun kai, har kowa ya gane halin da ke ciki, babu abinci gida, babu daji, ba inda za a ci, har makwabta sun tabbatar da shi a cikin halin ƙaƙani kai. Manzo Allah ce to wannan ya halatta ya roƙo har ya samu abin da ya ci, kuma sai ya kame daga roƙon. In ba shi, manzo Allah ya ce to wannan wani nama ne mutum yake ci na jahannama. Allah ya kare mu.
Amin.
To Allah ya ce
Wallahu ghaniyyun halim.
Na'am.
Wallahu ghaniyyun.
Wallahu ghaniyun. Allah ya ce to yin hakan qaulun ma'rufun, ka faɗi magana mai kyau, wa maghfiratun, da kuma yahewa da kau da kai a lokacin da aka yi ma abin da ba daidai ba, ko wani irin roƙon ya ambata ma wata kalma wadda baka dace, wadda baka so.
Ko ya isa ka cikin wani yanayi wanda ba ka so a iske ka irin wannan lokaci a roƙe ka. To karka ce bari in gaya mai maganganu in ci mutuncinsa, ya za a zo ta da mutum sahi don wulaƙanci kuma zai zo roƙe ni sauransu. A'a. Allah ce qaulun ma'rufun, ga ya mai magana mai kyau, wa maghfiratun, in yayi ma kuma ba daidai ba, Allah ce ka yahe mai, ka kau da kai. Magana mai kyau da yafewa da kau da kai daga abin da mutum aka yi wanda ba daidai ba, Allah ce shi yafi alkhairi bisa ga sadakar da za ka yi cutarwa ta biyo baya. Shine shi ma yahewa a lokacin da ya yi ma abin da ba daidai ba ya fi ka ba da kyauta amma kuma ka biyo ta da ainihin cutarwa, saboda yafewa tana cikin sifofin mutanen kirki. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماء
wal ard.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
uiddat Alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس.
Allah ce sari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaugawa zuwa ga samun wata gafara daga Ubangijinku, wa jannatin, da samun wata irin aljanna ta musamman, arduha as-samawati wal ard. Allah ce faɗin wannan aljannat faɗin sammai da ƙasai. Allah ce uiddat lil muttaqin, Allah yayi tattalanta ne kawai saboda masu tsoron Allah. Suwaye? Kamar ka tambaya ka ce suwaye Allah masu irin wani aiki? Sai Allah ce alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i, wa'annan da suke ci da dukiyoyinsu a lokacin tsanani da kuma lokacin yalwa. Allah ce wal kazimin al gaida, kuma suka zama suna haɗe hushi, wal afina anin nas, kuma suna yahe mutane. Suna haɗe hushi in an kai musu ba daidai ba, ba a samun su sun fi kowa hasala. A bai cikin sifofin mutanen kirki a ce kai baka haƙuri, magana ƙarama da babba sai ka tashi kana hayaniya. Allah ya ce su kan mutanen kirki wal kazimin al ghaiz, suna haɗe hushi, suna da haƙuri, suna haɗe hushi, za a ɓata musu rai amma kuma su yi haƙuri. Wal afina anin nas, kuma in an ci mutuncin su ko an zalunce su suna yahe mutane, ba su cewa wallahi sun ɗauki mataki.
والله يحب المحسنين.
Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. An gane ko? Kuma wannan ita ce sifar manzon Allah kansa. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Haka Allah ya umarci Annabi Muhammad, kuma ya ba mu labarin sifofin Annabi Muhammad. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda wata rahama ce da tausayi da Allah ya baka, linta lahum, kake tausasa musu habbanka. Manzon Allah mai haƙuri ne, manzon Allah mai dauriya ne, manzon Allah mai kaushe, mai ainihin sanyin hali ne, yana da haƙuri. Allah ya ce walau kunta faddan ghalidhal qalbi, inda ka zamo mai hushi, mai kaushin zuciya, da an yi ma ka hau, lam faddu min hawlika, da gaba ɗaya sun wace sun baka wuri. Wannan shi yake nuna cewa duk lokacin da ga Allah ya tara ma al'umma a gabanka, to ka zamo mai haƙuri, ka zamo mai dauriya, ka zamo mai yafewa, ka zamo mai ɗabi'u masu kyau. Domin idan baka da haƙuri, baka da yahewa, to za a wace a baka wuri gaba ɗaya. Allah ya ce ma annabi tara sahabban da ya yi ma, ya tara su a gabanka, suna maka da'a, suna maka biyayya, saboda Allah ya baka haƙuri, ya baka rayuwa mai kyau, baka da hushi. Inda ka zama mai hushi, mai kaushin zuciya, da mutane sun wace sun baka wuri. Sai Allah ya ce fa'afu anhum, ka yafe musu, ka kauda kai, wastaghfir lahum, ka nemi musu gafara, ka yafe musu, ka zama mai haƙuri. Saboda haka kenan ana son mutum ya zama mai haƙuri a cikin dukkan al'amuransa, ka zama mai yafewa, ka zama mai kauda kai, ka zama mai faɗar magana mai kyau. Duk lokacin da za a ji magana daga wurinka, a ji magana mai kyau. In an zo an kai ma lalura, an kai ma buƙata, kana da ka bayar, in baka da ka faɗi magana mai kyau. Haka Allah ya gaya mana a cikin suratul Isra'i. Haka ya shirya da manzon Allah ya ce in aka neme ka buƙata, Baka da kana niyyar ka kauce ma wannan buƙatar. To sai Allah ce ka faɗi magana ƙaulan mai sura, inji Allah. Magana mai kyau, magana mai sauƙi. Wanda ba mamaki wannan da ya kai ma roƙo ya ce ka taimaka masa, wata rana shine Allah zai kai wani matsayi ka dawo kuma kana roƙonsa. Wannan ya tabbata ko bai tabbata ba? A cikin kuma wannan yana tabbata. Wani wata rana shi adda mulki, shi ake zuwa a ce yi min kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Watan wata rana sai ya dawo baya da komai, shi ke cewa a yi mishi. Wannan ba aya ce ba? To shekinan duk lokacin da kaga Allah ya baka abin da za a zo a roƙe ka, to ka yi haƙuri. In akwai ka bayar, in babu kuma ka faɗi magana mai kyau. Wane yi haƙuri, yau kan ka tarar da babu, amma ina ma fatan alkhairi, Allah ya hore ma, Allah ya tsare ma, mu ma Allah ya bamu. Watan wata rana kila ba maki in ka dawo zaka samu. Wannan ka mutunta shi a matsayin sa na adam kuma musulmi, kuma kai ma Allah ne mutunta ka. Anan nan ko?
Na'am.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.